Ka zo ka kwanta. Ina nufin ka zo ka kwanta da ni. Babu malamin da ya isa ya hana ni auren maza biyu.
Ba zan taɓa son ki ba.
Me yasa maza jahilai ne?
Kamar yadda namiji ɗaya yake auren mata huɗu, haka ni kam zan auri maza biyu, kuma kowannen ku sai na bashi kulawa.
Amma shi kuma wannan zan kai shi kushewa.
Me yasa maza daƙiƙai ne? Ba zan so ka ba.
Laifin zuciyata ce.
Ko a cikin masu ilimi akwai jakuna.
Ni fa soyayya bata fiye damuna ba.
Ai dama mata marasa aji su suke kai kansu inda ake wulaƙanta su.
Ba na son ka.
Ina son ki.
Saboda ba na son ka, wannan shine wanda zuciyata take so.
Ba zan taɓa soyayya da mace mai kama da ke ba. Ina son ki.
Wayyo jama'a, kwarito na shiga uku, wayyo Allah na.
Ba zan iya auren namiji guda ɗaya ba. Domin ni matar maza biyu ce.
Idan tsirara kake so in koma yawo, zan koma yawo, idan dai har hakan zai sa ka so ni. Wallahi ko da kai ba ne zan baka domin ka karɓi soyayya ta.
Rai da rayuwa.
Daga yau, daga rana irin ta yau, ka zama maƙiyina.
Rai da
Wannan irin abu ne?
To ba zan taɓa son lusari da ƙiƙin namiji kalar ka ba. Ita fa soyayya zuciya take taddawa, ba gangar jiki ba. Soyayya ba toka bace ba. Wannan shine rai da rayuwata. Abbas. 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 Wallahi wallahi idan baka ce kana so na ba, sai na lalata rayuwarka.
Rai da rayuwa.
Ina son ku, kuma duk sai na aure ku. Kuma ban taɓa ɗaukar hakan a ba daidai ba.
Ƙarya kike yi, ba za ki iya ba.
Zan iya. Zan iya auren maza 10 kuma in rayu da su. Kuma kowanne in bashi kulawa.
Rayuwa ta Allah ce, mutuwa ta Allah ce. Rai da rayuwa,